Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji tsohon mai ba mataimakin shugaban kasa shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmed ya yi maganganu kan Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mai ba mataimakin shugaban kasa shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmed ya soki Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan Kaduna, kan matakin da yake ɗaukawa a daidai lokacin da yake fuskantar zarge-zargen cin hanci da rashawa. Hakim Baba Ahmad ya bayyana hakan ne a ranar Talata 17 ga watan Fabrairun 2026 yayin shirin Politics Paradigm ta tashar Channel TV. Tsohon mai ba mataimakin shugaban kasa shawara ya bayyana cewa Nasir El Rufa'i mutum ne mai ɗaukar shawara, cewa El Rufa'i mutum ne mara ɗaukar shawara. Abin takaici ne Malam Nasir El Rufa'i a ɗabi'ance mutum ne mara ɗaukar shawara, domin da yana jin shawara na tabbata a wani guri za a samu wadda zai ce masa ya yi haƙuri ka rage abubuwa da kake yi. Wannan gwamnati ce da ba ta ɗan kafa, kuma suna ƙoƙarin gabatar da hujjoji a gaban alkali cewa lokacin da yake kan mulki Malam Nasir El Rufa'i ya karkatar da kuɗaɗe kuma ya sace kuɗi, in ji Hakim Baba Ahmad. Ya kara da cewa tun farko El Rufa'i yana fuskantar zarge-zarge cin hanci ne kawai, amma sai tsohon minista ya fito a gidan talabijin yana yin wasu kalamai da ke nuna cewa shi ko wani ya sani yana da hannu a ayyukan da ba sa kan ka'ida. Yanzu kuma ka rubuta wasika da sa hannunka kana neman mai ba shugaban kasa shawara harkokin tsaro ya yi bayani kan shigo da wasu sinadarai masu haɗari cikin ƙasar. Da aka tambaye shi ko ya kamata El Rufa'i ya guji ya rubuta wa NSA wasika, Hakim Baba Ahmed ya ce da shi ne zai ba shi shawara ya kame kansa. Ina nufin da ni ne nake ba Nasir shawara a cikin wannan mawuyacin hali, da na ce masa na ɗayan kai ban memba ne a jam'iyyar ADC. Za ka fi amfani ga ADC idan kana yawo a matsayin mutum mara kashi a gindinsa, ba wadda zarge-zarge da faɗace-faɗace suka yi wa katutu ba. Akwai fage kaɗan da za ka iya yin faɗa a kansu, don haka yi haƙuri ka takaita ɓarnar, mayar da hankalin wajen wanke kanka daga zargin cewa ka sace kuɗin al'umman jihar Kaduna. Amma ga shi nan ba a bashi wannan shawara ba, ko kuma shi ne baya son ta. Yanzu kuma gwamnati tana cewa muna da maganganu guda uku a kanka, in ji Hakim Baba Ahmad. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.